Shin Tarayyar Turai wato EU ta amince 'yan Afirka su tsallaka ta Libya ba tare da biza ba? Wani shafin sada zumunta na TikTok mai suna @ZahabaInternational, wanda yake da suna Mr. Aliyu, ya wallafa wani bidiyo inda yake kirarin cewa:
Kamar yadda kuka sani, Turai ta ce a buɗe ma 'yan Afirka hanya masu sha'awar zuwa Turai ta Libya, a buɗe musu hanya a daina kama su. To jira muke yanzu mu gani a ɗaura jirgi na farko ya tafi, na biyu, na uku. An dai tura ɗaya ya tafi, an tura na biyu, to jira muke a tura na uku. Wallahi duk wanda ya san ya mana halacci ya zauna da kashi cikin shiri. Duk wanda ya san cewa ya sani kuma muna mutunci da shi, to wallahi ya zauna da jakaki cikin shiri. Yawwa, ina bidiyo ne akan yan halak ba yan haramun ba. Duk wanda ya san cewa muna yin da shi kuma yana da sha'awar zuwa Turai, to wallahi tallahi ya shirya. Yawwa, dan ni zan kafa jirgin nan, ni zan sayi jirgin nan, ni zan sayi inji, ni zan sayi komi komi da komi da abin da ake buƙata. Wanda ya biya 200 zai je Turai, wanda ya biya me yake da suna, wanda ya bada alif ɗaya zai tafi, wanda ya bada alif biyu, kai wanda bai biya ma zai je a kyauta.
Kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci ta ci karo da bayanan Tarayyar Turai da ke nuna yadda ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU ta rattaba hannu kan yarjejeniyar hana 'yanci rani da baƙin haure haurawa ƙasashen Turai ba bisa ƙa'ida ba ta Libya. Cikin bayanin shugabar ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta tabbatar da ƙoƙari da ƙudurin Tarayyar Turai na daƙile tururuwar 'yanci rani da baƙin haure wanda ke shiga ƙasashen Turai ba bisa ƙa'ida ba. Tarayyar Turai dai na taimakawa ƙasar Libya da maƙudan kuɗaɗe da kayan aiki don daƙile masu haurawa zuwa Turai ba bisa ƙa'ida ba. Dubban mutane ne ke rasa ransu yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai ba bisa ƙa'ida ba, a cewar kwamitin IOM. Baya ga yarjejeniya tsakanin EU da Libya kan 'yanci rani da baƙin haure, ƙungiyar ta EU tana da fahimta da kuma yarjejeniya da ƙasashen Tunisia, Morocco, Senegal da Mauritania domin daƙile masu zuwa Turai ba bisa ƙa'ida ba ta tekun Mediterranean. Har ila yau, bayanin da aka wallafa a shafin Majalisar Dokokin Tarayyar Turai ya nuna cewa a watan Maris ɗin wannan shekarar ta 2025, ƙungiyar ta EU ta gabatar da ƙudurin ganin an maida duk wani wanda ya shiga ƙasar Turai ba bisa ƙa'ida ba da gaggawa. Cikin ƙudurin akwai ganin cewa an ɗauki matakan ganin cewa duk wani baƙin haure bai gudu ba yayin da ake ƙoƙarin mai da shi ƙasarsa ta asali. Sannan kuma ga waɗanda za su iya fuskantar barazanar tsaro a ƙasashensu, za a tsare su na tsawon watanni 24. Bisa bayanai da alƙaluman da kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta samu na yadda Tarayyar Turai ke baiwa ƙasashen Libya, Morocco, Senegal, Mauritania, Tunisia da masu ƙaura zuwa tirani da tsallakawa zuwa Turai suke bi ba bisa ƙa'ida ba. Sannan bayanan da ke nuna yadda hukumomin Tarayyar Turai ke ƙara ɗaukar tsauraran matakan hana 'yanci rani ko baƙin haure shiga ƙasashen Turai. Haka zalika, babu wani gidan jarida sahihi da ya rawaito cewa EU ta buɗe iyakarta da 'yan Afirka su shiga Libya. Wannan ya sanya Alƙalanci yanke hukuncin cewa wannan ikirari da ke bidiyon ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.